Ma'i wa dini bal la adama wala ma'a wala arshi, yadda dai annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ce na san cewa ni waliyi ne, ba annabi ne, waliyi ne, kuma na san cewa ni waliyi ne tun Adamu yana tsakanin ruwa da tabo, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta yadda zaka gane cewa wilaya tana gaban annabta. Ita annabta da wilaya gashi nan a gwamnatance kana ganin irinsa, ministoci, 'yan majalisu. Ministoci ba su suke zuwa kamfen a zaɓe su zama minista ba, shugaban ƙasa ne yake zaɓin su su yi aiki tare da shi. Ministan kaza, ministan kaza, ministan kaza, matsayin annabawa kenan. Wilaya kuma shine matsayin 'yan majalisa. Ɗan majalisa shi zai tashi shiga sako-sako, lungu-lungu, ku zaɓe ni in zama ɗan majalisa. Wannan aiki yake tukuru, wilaya ne mataki. Shi yasa zaka ga wali idan ya kasance ya bi Allah sau da ƙafa, to Ubangiji subhanahu ta'ala yakan naɗu a cikinsa. Idan Allah ya naɗu a cikinsa, sai ya zamo shi, amma ta hanyoyi daban-daban, ta yadda yake ya kasance ake riskar Allah. To shi na kiransa ismul fa'il. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi ya kasance ya jagoranci wannan da'ira tamu, ya sanya babban almajirinsa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake shine inuwarsa. Inuwa ta fi gangan jiki girma. Shi yasa Shehu Ibrahim komi nashi zaka ga komi ya faɗaɗa. Sabanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, idan baka da lafiya in ka je zawiyar Shehu Tijjani, kemis, wato asibitin Shehu Tijjani, da zaran ka je ka samu Shehu Tijjani, zai baka magani na ƙwayuka guda uku, ya ce maka ka sha da safe da rana da yamma. In ka sha, insha Allahu cututtukan da ke damunka na matsalolin irin wannan zamanin da muke ciki, za ka samu magani, za ka warke. To ma yakan ije wakilai daban-daban, amma idan ka zo asibitin Shehu Tijjani, in ka samu maulanmu Shehu Ibrahim, to fa shi irin tsarin nan da Shehu Tijjani yake tafiya da shi na a ba mutum magani ya sha da safe da rana da yamma, to shi Shehu Ibrahim nashi ba haka bane. Irin yadda nashi yake shine shi namu yake bansa: yunajar rabba man rabbaita kullul hini barhamu, izil azkaru kal anfasi indal faidi barhamu, radiyallahu ta'ala anhu. In dai haka je asibitin Shehu Tijjani ka riski Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to overdose zai baka. Idan ya baka overdose kuka haɗu da shi, to shikenan fa za ka tasbantu ne, zai mai da kai mahaukaci. To shi kuma al'adar hauka, hauka a cikin Allah, hauka a cikin duhu akwai bambanci, amma dukkan su aiki ɗaya ne. Idan ka dinga duba da wazaninsu ga baki ɗaya, majnuni majzubi, majnuni majzubi, aka ga harfansu duka wazaninsu aka biyar biyar zai baka, kuma duk aiki ɗaya ne, babu wani bambanci. Wannan nan da suka zamo cewa ba su wani bambanci, sai zama aiki ɗaya ne. Wannan waridi ne daga cikin wajen duhu, shi yasa ake kira shi majnuni, mahaukaci. Amma shi wannan waridi yake samu daga wajen haske, shi yasa ake kiran shi wato majzubi. Waye jazbantar da shi? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yanda ya kasance yake kama hannun muridi, ya kasance lankanta mashi zikiri wanda yake babu adadi. Idan kuma yana zikirin nan, yana zikirin nan, to fa yakan kasance ya samu istidraki. Idan ya samu istigraki, sannan ya samu fana'i. Da zaran ya samu fana'i, shikenan an riga an gama, ya riga ya haukace. Aba Yazid al-Bustami radiyallahu ta'ala anhu, da ya fara irin wannan hailala ta sana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, istidraki ya same shi, fana'i ya same shi. Tun yana yi, yana yi, yana yi, sai fana'i ya zo masa. Da fana'i ya zo masa, sai tazalli ya zo mashi irin yanayin yadda ya zo ma itacen Musa. Musa ya je wajen itace, yana zuwa wajen itace, itace ta ce mashi: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana." Lokacin da ya kasance wannan fana'in, mata shi tana kusa da shi, sai ta ji ya fara wannan la ilaha illa ana, saboda fana'in ya riga ya zo masa. Da ya ka dawo cikin baka'i, sai matan ta ce mashi: "Mai gida, ka ji abin da kake cewa kuwa?" Sai ce mata: "A'a, ban ji abin da nake cewa. Me nake cewa?" Sai ta ce: "Ka ji, ka ji kana cewa fa la ilaha illa ana ne."
Sai ya ce mata, to idan kin ji abin da nake faɗi kuma kika tabbatar da abin da nake faɗi.